كيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Cikin farji naka ko a cikin al'aura ta ka ga buƙata, ba matsala ba ne. Domin me? Allah ma ya saukar da cewa nisa'ukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. To, ire-iren waɗannan hadisai suna nan da yawa waɗanda suke magana akan abubuwan da za su iya faruwa ko suka dace ko suka halasta da waɗanda ba su halasta ba. Bai halasta dai mutum ya aikata aiki irin na 'yan luwaɗi da matarsa ba, wato ya biya buƙata ta dubura da ita ba. Amma ya halasta ya biya buƙata da ita a cikin al'aurata, ko da ta baya ne biyan buƙata da ita. Wannan dai su ne abin da wannan aya take cewa. Sai Allah yake cewa wa qaddimu li anfusikum, sannan kuma ku gabatar wa kawunan ku. Gabatar wa kawunan ku, malamai sun saɓani me ake nufi da ku gabatar wa kawunan ku. Wasu sun ce ku gabatar wa kawunan ku addu'a, tunda akwai hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke cewa idan mutum ya addu'a kafin ya biya buƙata da iyali, in ya nemi kariya daga sharrin shaitan, to Allah madaukakin sarki ko da ya kaddari an samu haihuwa, to yaron da aka haifa ko yarinyan, shaitan ba zai samu galaba a kansa ba ko a kanta ba. Allahumma jannibna, bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. Ita ce addu'ar da ake yi. Da sunan Allah, ya Allah, ka nesantar da mu daga shaitan, kuma ka nesantar da shaitan daga abin da za ka azurta mu. Oh Allah, distance us from the Satan and also distance the Satan from what you give us. Or protect our child from the Satan, protect us also from the evilness of the Satan. After mentioning the name of Allah subhanahu wa ta'ala, Bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. But others are saying that it is the love that is being mentioned here, or the meaning here is the love play. What you forward as a kind of play in order to arouse the feeling in that woman or in that wife is what's implied here. That is the meaning of وَقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُمْ. Wasu suna cewa abin da ake nufi shi ne a yi wasu abubuwa na soyayya wanda zai sa matar ta yi sha'awar jima'i, ko kuma kai ka yi sha'awar, ko kuma ka yi sha'awar. Cewa shi ake nufi ba wancan ba. Amma wancan fahimta shi ne abin da ake nufi addu'a. Addu'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya yi wannan addu'a, Allah zai kare shi da shi da iyalansa, kuma zai kare abin da zai samu. Wato idan Allah ya yi a samu haihuwa, to ɗan ko ‘yar shaiɗan ba zai galaba a kansu. Wanda kuma suka ce ba ne, su kuma suna magana ne akan a yi wasu abubuwa da ke nuna soyayya ko ke motsa soyayya. Wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu. Ku ji tsoron Allah kuma ku sani lalle ku masu saduwa da shi ne. Fear Allah and have certainty that you will definitely meet him in the hereafter. You will certainly meet Allah subhanahu wa ta'ala, and Allah subhanahu wa ta'ala will give you the information of your life and also the reward of your deeds on this earth. Allah subhanahu wa ta'ala is there waiting for you. He is waiting for you to come. واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه. So fear Allah and understand that you will definitely or you will certainly meet Allah as time goes on or when the time reach. وبشر المؤمنين, kuma ku yi bishara ga mu'minai. Ku ji tsoron Allah, ku san lalle ku za ku sadu da shi dan kiyama ya muku hisabi. Sannan kuma a yi albishir ga mu'minai. Shi ne malamai abubuwan da ake cewa abin da ake nufi, fayuhasibukum ala a'malikum jami'an, Allah zai saka muku, zai muku hukunci, zai muku hisabi Akan ayyukan da kuka aikata. Zai bincike ku ya ba ku kuma sakamako. Allah will reward you upon your deeds. He will question you one after the other, and he will give you the reserved reward. Whoever deserves to be among the luckiest one of the better paradise, receive their reward on that day. And whoever happens to be among the losers will also receive his reward on that day, which will be a punishment, or which will lead to punishment from Allah subhanahu wa ta'ala. Allah said, واتقوا الله لعلكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. وبشر المؤمنين, and give glad tidings to the believers, because something good is waiting for them, or something better than their present life is waiting for them in the life hereafter. A yi wa bishara wa muminai saboda abin da ya fi duniya ko rayuwar duniya yana da gaba, ko jin daɗin da ya fi na duniya yana da gaba, shi ne aljanna. Shi yasa Allah ya ce a masa albishir cewa yana nan yana jiran su da sakamako ko kuma da abin da zai ba su wanda ya fi abin da ya ba su a duniya. Sai Allah ya ce cewa wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum.
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم.
Allah madaukakin sarki ya ce, wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum. Kada ku sanya Allah ya zama to shine abin da kuke sanya a matsayin uzurin ku wajen rantsar ku. Wato ya zama dalilin da zai sa ku rantse ku ƙi yin aikin alheri. Don't make filthy excuses with the name of Allah in order to refrain yourself from doing what's good. Don't ever do that. By avoiding or restraining yourself from doing what is good or what is good. Don't ever do that. أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس. Kada ku yi amfani da damar rantsewa da Allah ku ce ni na rantse Allah ba zan yi kaza ba, ko wallahi ba zan yi kaza ba, kar ku yi haka. Kar ku rantse ba za ku yi abin alheri ba. Ba a rantsuwa a cikin aikin alheri. Duk wanda ya rantse akan aiki mai kyau ya ce ba zai yi ba, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gara ya warware wannan rantsuwa, ya yi kafara, ya aikata wannan abu. Duk wanda ya wani aikin alheri zai yi, sai kuma ya taɓa rantsuwa cewa ba zai yi ba, to ya yi kafara. Ya yi kafara. Kafara na ana yin ta hanyar wato a yi azumin kwana 3, kafara rantsuwa, azumin kwana 3, ko kuma a ci da mutum shida ko a tufatar da su. The explanation for taking oaths or for your oath is you either fast 2 days consecutively, or you feed six needy persons, or you two of them. If you want to expiate the vow or your oath that you took. And it is absolutely necessary for you to expiate it and commit or do that very good work that you intend to do before. Because don't allow yourself to fall into the temptation of Satan, who will block you from doing what is good or lead you to into taking an oath in order not to do what is or what will be good one for you and what will make your life to be a better one. So that is what the ayah is saying here. يقول تعالى: لا تجعلوا أيمانكم بالله تعالى مانعة لكم من البر وصلة الرحم إذا Idza halaftum, kada ku sanya rantsuwar da kuke yi ta hana ku yin kyakkyawar aiki ko kyakkyawar ɗabi'a ko kuma sadar da zumunci saboda wani rantsi. Kada ku zo ku rantse akan wani abu da zai sa ba ku yi aikin alkhairi ba. Maimakon ku yi haka, ku aikata alkhairi. Idan kuka yi alkhairi, sai ya zama za ku yi kafara kenan. Shi ne muka faɗa baya da ake kafara. Instead of you to refrain from doing that good deed, you now expiate it by fasting 3 days, or you feed six people, or you clothe them. That will be in place of that vow or that oath you have taken. Now you will be free to free yourself from it. That is what Allah means by saying, "Fear Allah, وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم." Fear Allah subhanahu wa ta'ala and do what will bring peace among people, or what will bring people between you, or what will allow your relationship to go well among human beings. Wallahu sami'un alim. Allah is the hearer and also the knowledgeable. The all-knowing Allah subhanahu wa ta'ala. So, wannan shi ne abin da aya take cewa, kamar yadda kuka gani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa kada a rinka rantse-rantse akan ba za a yi aiki mai kyau ba. Wato kada a rantse akan abin da ke na alheri a ƙi aikata shi. Sai dai gara ma ya fara a yi azumi ko a ciyar ko kuma a sadar. La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم. والله غفور حليم. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Wannan sabuwar magana ce. Idan muka koma baya, ci gaba da wancan magana da muke kai da mu ƙara magana, wannan sabuwa ce. Wancan magana da muke yi a kai cewa Allah madaukakin sarki ya nuna cewa kada ku rantse ba za ku yi aiki na alkhairi ba. To sai kuma aya ta gaba ya ce, la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum. Allah ba zai kama ku akan rantsuwar da kuke yi ta ɗabi'a ba. Wato rantsuwar da ba wai kana nufin wani abu hakika a zuciyarka ba, kamar ka ce, wallahi zan je, ko wallahi ba za ni ba, ko wallahi ba za ni, irin dai duk maganar da za ka sai ka sa wallahi. Wallahi kaza, wallahi kaza, duk magana sai mutum ya rantse. To irin wannan ɗabi'a ce, rantsuwa ta zama mishi wato ɗabi'a, bai iya bari. To habitual. He used to take oaths habitually. He used whenever he wants to say anything, he will attach it to his language. He will say, "By Allah, I will do that," or "By Allah, I will do that." Instead of him to say, "I will do or I won't do." Maimakon ya ce zai yi ko ba zai yi ba, duk magana kawai sai ya rantse. To wannan irin wannan ɗabi'a ta zama ba wai da gangan ne mutum yake rantsuwa ba. Yana faɗi ne ba wai don yana nufin lalle lalle haka ɗin ba. Shi ne kawai ɗabi'a ce. To wannan ba a kama mutum da wannan abu da ne.
Kaga zai cutar da ɗabi'a. Walakin sai dai yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Amma abubuwan da zukatan ku suka ƙudurce, to wannan ana kama ku da wannan laifi. Idan mutum ya rantse, ya rantse da Allah ya ce, idan wani ya yi kaza to zan ba shi 10,000, ya rantse da Allah, to wannan rantsuwa in bai cika ba za a kama shi da wannan. Tun da ya rantse ya ce in ya yi abu kaza zai ba shi 10,000, sai kuma ya yi, to yadda sai ya ba da wannan 10,000. Idan bai yi ba, to yanzu shi babban mai laifi ne. Wannan na ba da misali ne, amma misalai suna nan kala-kala. To a irin wannan idan aka yi wasa aka ƙi, to an zama an yi babban laifi a wajen Allah. Shi yasa ya ce walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. But we hold you responsible on what you do with certainty in your mind. You will definitely do that. If someone does what I ask you to do, I will definitely do this as a reward, give you the reward of this. For example, mention anything that you do as a reward of that. You must fulfill that promise, otherwise Allah will now hold you responsible. Because this is what part of ma kasabat qulubukum. What your minds ascertained. You call it at the back of your mind that you will do that, and also you talk about it. Wallahu ghafurur rahim. Kuma Allah mai gafara ne, to wallahu ghafurur halim. Kuma Allah mai gafara ne kuma shi ne haƙuri. Mai gafara ne, yana gafarta muku abin da kuka yi a bisa kuskure ko mantuwa ko aka tilasta ku, ko kuka yi ganganci kuka tuba, ko aikata laifi na ganganci kuma kun dawo kun tuba, to Allah zai iya gafarta muku. Idan mutum ya aikata wani abu na laifi da gangan, sai ya tuba tsakanin shi da Allah, to Allah zai yafe mishi. Idan bayan mutum ya tuba daga baya kuma sai sake aikatawa, sai sake tuba kuma. Amma ba a so mutum ya mai da abu wani abu wasa kuma. Sai dai idan shi ne ya rinjaye mutum, to sai sake tuba. To shi ne ya ce wallahu ghafurun halim. Allah mai gafara ne kuma halim, kuma shi Allah madaukakin sarki wato mai haƙuri ne. To shi ne sai ke cewa lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur.
للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
Allah madaukakin sarki ce lillazina yu'luna min nisa'ihim, waɗanda suke yin wato ila'i daga matayensu. Ila'i shine mutum ya rantse cewa shi ba zai kusanci iyalinsa ba saboda ta ɓata mishi rai. Ya rantse ce shi ba zai biya buƙatar da ita ba. To idan bai ayyana wani lokaci ba, kamar ya ce nan da hannun da sati 2 ko nan da sati 3 ko nan da wata 1 ba, in bai wannan ba, to za a jira har zuwa wata 4. Idan wata 4 ya yi, to sai a nemi ya biya wannan buƙata ko kuma ya sauwaƙe mata. Amma idan ya ayyana wani lokaci, kamar ya ce nan da sati, daga nan sati 2 zai biya buƙata da ita. To yanzu idan sati 2 ya kare, ita za ta iya neman ya biya buƙata da ita, kuma shi ma zai iya neman biyan buƙata da ita, kuma auren su bai ɓaci ba, ba saki ba ne. Amma idan misali ya ce shi ba zai biya buƙata da ita ba, ya rantse, sai kuma bayan kwana 3 kuma sai yana so ya biya buƙata da ita, to a shari'a shi yanzu ba a yarda ya biya buƙata da ita ba shi ma, saboda bai ayyana lokaci ba dama.
Ya nuna kawai shi ya ƙaurace mata ne, bai ayyana lokaci ba. Amma in dama yana nufin ba da daɗewa ba a zuciyarsa ba, ko bai faɗa ba, amma yana nufin cewa kamar zai ɗauki ɗan wasu kwanaki ne kawai. To shi ke ne idan kwanakin da zuciyarsa take nufi.